A cikin yardan Ubangiji, yau za mu ci gaba da karatun hadisi a littafin nan na Bulugul Maram, zama na 11, bayan hutu da muka ɗauka na tsawon in ce satika ya kai 3 ko? To muna fatan Allah subhanahu wataala ya yi mana albarka akan abin da muke karantawa. Ibadun da aka gabatar Allah ya karɓa mana, tun daga aikin haji, lahiya da kuma kabarbarin idi da kabarbarin kwanan ayyamut tashriki da dukkanin addu'o'in da aka yi na Arfa da addu'o'in da aka gabatar da su da wanda za mu ci gaba da yi daga yau ila yawmil qiyamati. Allah biya ma kowa bukatunsa na alkhairi, Allah ka yafe mana kurakuranmu. A cikin yardan Ubangiji mun tsaya a hadisin nan ne na al-Imam Ali, Imam Ali alaihi salam, hadisin da yake mana magana game da abubuwan da ya shafi shafan kai da yanda ake yi ta gaba ne ko ta baya. Idan ban manta ba, hadisin Sayyidina Uthman da muka wuce a baya, wasu ma daga cikin yan uwa sun man tambayoyi game da mun karanta hadisin cikakkiyar alulan Annabi Muhammadu, amma kuma da yawa ba a ji yanda aka ce Sayyidina Uthman ya ce Annabi ya shafi kunnuwa ba. To akwai hadisai, idan an karanta hadisi a babi baya nufin wannan hadisin shine yake hukunci akan dukkanin wa'annan babi, sai dai ana nufin ya ɗauki jillin aiki na wajibi a cikin wannan babin da kuma abubuwan da ba za a rasa ba. Ya daga cikin abin da ya sa malamai suke hana mutum kawai daga ya ji hadisi ɗaya tak kawai ya zo ya ba da fatawa, domin za ka iya jin hadisi ɗaya kai ka ba da fatawa, amma kuma hadisan da suke wannan babin sai an yi jam'in su tukuna za a cire hukunci. To amma a nan abin da ya sa ba mu wannan ba, hadisai ne da ya tattaro dukkanin ayyukan alolan Annabi na hadisi na Uthmanu, kawai batun maganan shafan kunne ne bai kawo a cikinsa ba. To nan za mu zo mu samu hadisi na Sayyidina Aliyu, mun yi magana a kansa, wanda har muka ɗan yi tarihi daga cikin tarihin Sayyidina Aliyu kamar yadda muka saba akan kowane hadisi. Mun zo kuma hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Zaid al-Ansari, wanda shi ma muka kawo bayanansa game da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a nan yau za mu tashi hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Amr, wanda Sayyidina Abdullahi ibn Amr ɗin nan ibn al-As, kowa ya san ya daga cikin sahabbai wanda suka samu alkhairi a wajen Annabi, har ya kai ga cewa ya taɓa zama wa gwamnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda shi ake ce mishi Abu Abdurrahman ko Abu Muhammad Abdullahi ibn Amr ibn al-As ibn Wa'il as-Sahmi al-Qurashi. Ya samu falalan cewa kasancewarsa shi ma daga cikin kabilan Annabi ne, kabilan Qurayshawa, kuma sannan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne wanda ya rayu da Annabi har Annabi ya wakilta shi a cikin wasu ayyuka. Yana da alaƙa nasabarsa idan an tafi a cikin nasabar manzon Allah zuwa Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr, tunda dama Fihr shine Quraysh, to nasabansa yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wannan lokacin. Ya kuma samu musulunta kafin baban shi ya musulunta. To wannan Abdullahi ibn Amr ibn Amr din al-As, Allah ya kara masa yadda, wanda ɗaya daga cikin manyan sahabbai ne shi ma wanda yake da ilimi na fiqhu, ya rawaito wannan hadisin da kansa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa fi sifatul wudu'i, cikin sifan alulan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce masaha bi ra'sihi, Annabi ya shafa kansa, wa adkhala isba'aihi sabbahatayn fi udhnayhi, Annabi sai ya ebi ruwa bayan ya shafa kansa, sai kuma ya shigar da hannayensa as-sabbaha. Mun san wannan yatsan ita ake ce mata as-sabbaha, duk da wasu suna ce mata sabbaba. Idan an ce sabbaba, wasu suna ganin sunan kaman bata da ma'ana, sai da kamar daga asabbu ne aka ɗauko shi. Amma an ce sabbaha kamar ana nufin mai yawan tasbihi, yanda mutum yana yi yana kaɗa hannunsa a tasbihi, to shi ake nufi da sabbaha. To ala ayi halin, in ma wani abu ne da wani ma'anan wanda malamai suka yi bayani, akwai khinsir, binsir, akwai alwusta, akwai sababa, wanda akwai ibhama. Wayannan shine sunan nakin yatsun hannun mutum da Larabci. To ita wannan sabbaha din, ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigar kunnuwansa, ya juya a cikin kunnensa haka, ba tare da ya ƙara mai da hannu a cikin ruwa ya ɗebo ruwa tukun ya kwara ruwa a cikin kunnensa ba, amma dai ya taɗe dukkanin datti idan har mutum na da shi a kunnensa, duk da shi sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba a jingina masa datti. To shi kuma musulunci manzo Allah yana suranta mana abin da za mu yi ne, amma idan kana yawan hakan zaka ga zai wahala a samu datti a cikin kunnuwanka. Yana daga cikin alkhairai na alwala. Allah ya taimake mu. Wa masaha bi ibhamaihi zahira udhnayhi, Ibhama kuma wannan annabi sai ya shafi fatun kunnuwansa, shine fatun kunnuwansa, wannan kuma ya shafi cikin kunnuwansa. Wannan hadisin Abu Dawud ne da Nasa'i suka rawaito, wanda Ibn Huzaima ya ce wannan hadisin hadisi ne sahihi, Allah ya saka musu da alkhairi. Hadisi na gaba shine hadisin Sayyidina Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, shine qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. An rawaito Sayyidina Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza stayqadha ahadukum min nawmihi falyastanthir salasa. Idan mutum ya tashi a bacci ya kurkuran baki so uku, fa inna shaytana yabitu ala khayshumihi, domin shaytan yana bacci ne akan karan hancinsa. Nan malamai sun yi magana game da maganan a wannan hadisin cewa annabi ya ce idan ɗayanku ya farka a mafarki to ya kukkura baki so uku. A bayan mun karanta ruwayan mutum ya tashi ya wanke hannu so uku. To wasu malamai suka ce to ai tunda annabi ya yi umarni wannan ya zama wajibi ne. Wannan yasa a mazhaban na al-Imam Ahmad ibn Hanbal daga cikin wajibabbin alwala bayan mutum ya fara falyastansir na shekarwa a hanci da face shi farilla ne a mazhaban al-Imam Ahmad ibn Hanbal kenan. Sun yi dogaro da wannan hadisi da cewa manzon Allah ne umarni kai tsaye, saka umarnin annabi amru wujubin ne. Amma kamar mazhabobin da suka saba wa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, su abin da suka tafi shine sun ce wannan ba wajibi bane, domin wannan umarnin da annabi umarni ne na mustahabbi. Dalili ko akwai balarabin da ya zo shi zai yi alwala, manzo Allah yake ce masa tawadda kama amaraka Allah, kayi alwala kaman yanda Allah ya umarce ka. Sannan sai annabi ya bayyana yaya ne Allah ya umarce ka. Sai manzo Allah yake cewa la tatimmu salati ahadikum, sallan ɗayanku, la tatimmu salatu ahadikum, sallan ɗayanku ba zai taɓa cika ba hatta yasbigha alwudu'a kama amarahu Allah, har sai yayi alwala ya yalwata alwalan kamar yanda Allah ya umarce shi. Fa yaghsil wajhahu, ya wanke fuskansa na farko kenan, kaga farallai kenan. Wa yadayhi, ya wanke hannayensa ila mirfaqaini zuwa kusassara. Wa yamsahu ra'sahu wa rijlaihi ila alka'bayn, yayi shafan kai kuma ya wanke kafansa. To malamai sai suka ce wannan hadisin ya daga cikin hadisan da yake magana akan cewa wancan ba farilla bane kukkuran baki, ai shekarwa a hanci, domin da farilla ne da annabi zai kawo shi anan. Sai ya ce la tatimmu salatu ahadikum, sallan ɗayan ku ba zai cika ba, ma'ana alwalan mutum ba zai cika ba sai yayi wannan tsarin. To sai suka ce wannan yana nuna cewa wancan ba farilla bane, sunna ne. Ala ayi halin haka malamai suke bi wajen su fitar da farilla da sunna da mustahabbi. Idan an samu nassi a ka'ida an ce manzo Allah ya ce ayi kaza, to wannan abin ya zama wajibi. To amma idan aka bibi wajibin ya haɗu da wasu abubuwa, ko a wani waje an samu rukhsa, ko annabi bai yi magana akai ba, to malamai suka fahimci cewa wannan mustahabbi ne ba wajibi bane ba. Saka idan mutum ya bar abin da ya shafi shekarwa a hanci a sallah, to ko da yayi sallah sallarsa ta yi, sai dai zai zo ya yi wannan a matsayin sunna, ba wai a matsayin cewa zai sake yin sallah ba. Allah ya taimake mu. To anan a hadisin sai na Abu Huraira, manzo Allah ya ce ku yi kukuran baki, ku face ruwa a hanci, saboda shedan yana kwana ala khayshumihi, akan karan hanci. Malamai anan wasu suka ce menene ma'anan al khayshum da annabi ya ce shedan yana kwana a cikin sa? Da yawa sai suka tafi akan da ya khayshum shine kofan hancin ka wannan. Al-Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi ƙarƙashin wannan hadisin da ya zo bayani sai yake cewa manzo Allah ya ce ku shekarwa a hanci sannan ku face, domin shedan yana kwana a cikin ƙarancin hancin ku. Sai ya ce dalili ko shine dalili guda biyu. Magana na farko, malamai sun ce duk cikin ɗan adam kowane ƙofofi a kulle yake. Mun sani ido ƙofa ne amma yana da murfi, baki ƙofa ne yana da murfi, farji ƙofa ne yana da murfi. Amma wajen da suke ba su da murfi shine hancin mutum, shine wanda bayi da murfi fiye da komai, sai kunnuwa guda biyu. To amma shi hanci straight ne, shi ko kunne kuma yana da kwane-kwane. Sai suka ce to shedan yana zama a cikin hancin mutum saboda yana da hanya kai tsaye zuwa kwakwalwar mutum, ta yadda zai na kai mai saƙo munana a lokacin da bai yi alwala ba. Sai suka ce wannan yana daga cikin magana na farko a fassarar da suka bayar. Fassara na biyu kuma suka ce a'a, tunda ya zama wannan kofan hanci ƙofa ne wanda datti da ƙazanta suna iya hawansa, abinda mutum ya yi ishtimam ɗin ya yi shamminsa, Ka shinshini kaza, ka shinshini kaza, da ka shinshini haramun da makamantansu. Ido in ka ga dama da ka iya rufe ido, ba sai ka gani ba. Amma hanci baka isa ka ce za ka rufe hanci dan baka son ka shinshina wani abu na haram ba. Shi ba bayan da ka iya. To sai suka ce to wannan yana daga ciki, shedan yana fakewa da wannan kazantan abubuwan da suka zauna a jikin dan adam. Sannan na biyu kuma, koda ba a ce ma haramun ba, abubuwa kamar da suka samu bacteria, shi shedan dama mutum ne, shi dama najasa yake bi. Mutum da yana bin najasa, shi yasa yake bin su bayan gida da makamantansu, to duk wajajen zaman sa ne. Sai suka ce wannan mumkin zai iya yiwa dalilin wannan ne. To amma ala ayi halin, malamai sun fi fifita wancan fitawa na farko, cewa domin hanya ne wanda yake da alaka da ƙwaƙwalwa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya faɗa abu da a yi shi ta'abbudan, Allah ka ba mu ladan ibada. To shi yasa aka ce hanci gidan shedan ne, a nan wannan wajen yake zama, domin hadisin manzo Allah ya ce inna shaytan la yaftahu ghalaqan, shaytan baya iya buɗe makulli a jikin mutum. Shi yasa masu yin me suna abin nan, ruqiya, da ka ga in sun zo suna ruqiya, zaka ji masu ruqiya suna yi wani abu, ta ina zaka fita? Ya ce zan fita ta ido, ko ta hanci suke cewa ne, da dai ta hanci suke cewa za su fita. Sai ka ga mai ruqiyan, sai ka ji an ce cat, an yi kamar an face majina, wai ya fita kenan. To mun ba za mu yi magana akai ba, amma dai ko akwai na gaskiya akwai na jabu. Kuma matsalan da ake samu shine kawai malami duk abin da baya yi baya nema masa uzuri. Idan ya zamto kai ba kai ne kake aikin ba, to sai kana kin nema mutane uzuri. Kuma wannan shine babban matsalar mu da yake faruwa a yau. Kuna ganin irin abubuwan da yake faruwa ko da sunan aikin Hisba ɗin nan ne. Ni gaskiya ina da korafe korafe da yawa a kai, domin zaka ga mutum na yin ayyuka na laifi da gaske ne. Hisba suna da amfani matukan ƙwarai da gaske, to amma akwai kurakurai wajen yadda suke gabatar da ayyukansu. Za a zo a ce misali an kama wani mai laifi, kamar wani abin da ya faru kwanan nan, yana mutum a ce an kama wani yana lafazi mara kyau. A maimakon ya zama an ja shi ɗaki an mai nasiha, sai kuma a yi talla da abin. La'alla wani ma bai ji ba, wani ma bai san me ma'anan abin ba. Shi mutum in yana laifi, musamman laifin da bayan da ka iya da shi, muna Najeriya ne, ƙasan da take da freedom, ƙasan da za ka iya yin abin da ka ga dama. In ka ga baka yi abin da ka dama ba, kana ƙarƙashin wani waje ne. Nawa ne yanzu wanda za a kama su inda Kano ne, su tashi sai sun bar Kano su koma Abuja su ci gaba da abin da suke, kuma bayan da ka iya da su. Kuma wanda suke gani audience din, target din na Kano din ne. In Abuja ne, su tashi su bar nan su koma Lagos. In a Katsina ne, in a Kaduna ne, in dai arewa ka matsa shi sai koma kudu. Kuma baka saka yin da kai ga dama da shi ba. In da yana yin abin a hankali ne, sai ya ƙara fantsama. Mun ga irin wa'innan abubuwa. Akwai wanda ya fito ya fara irin wannan fasikancin a TikTok, ba a ma san shi ba. ‘Yan uwansa aka zo aka ba su shawari, suka zo su ma suka kara mai bidiyo suna zane shi, ana maganganu wannan kenan kaza da kaza da kaza. Bayan an gama wannan, sai gashi yana yin abin da ya ninka wannan so 10, ko bayan da suka iya da shi. Idan shi akwai abin da ake ce mishi an-nasiha, akwai abin da ake ce mishi al-fadiha. Nasiha shine kai wa mutum bayani da zance ta yanda zai fahimci ba kana yi ne don ka tozarta shi ba. Shi kuma fadiha shine ka zo ka ayyara mutum, ka tallata shi don ka tozarta shi. Kai ta yanda za ka nuna mutane kai mutumin kirki ne mai nagarta, su wannan kuma mutumin banza ne. Shi kuma ɗan adam a lokacin da kai mai wannan, to Allah ba jin ka zai ba, ƙara kangara zai yi. Saka ko da ɗanka ne, ba haka ake yi ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo wajen manzon Allah. Da ya zo sai ya nemi Annabi ya masa kyauta. Manzon Allah sallama sai ya ɗauki kyautan abin da ke wajen shi ya bashi, domin shi ba a tambayan Annabi ya ki bayarwa. In ka zo ka tambayi manzon Allah, abin da ke da shi zai baka, in ko babu zai maka ka jira Allah zai kawo, ko ya ce je ka karɓa a wani waje zan biya ma. To shi da ya zo sai Annabi sallama sai ya bashi. To da ke balarabin ƙauye ne, sai ƙauyancinsa ta motsa kawai, sai wannan ransa ya ɓaci, shi wannan abin ba a bashi yadda yake so ba. Wannan fushin da ya yi ɗin, sai sahabbai suka gani, sai ransu ya ɓaci, sai suka fara ba komai da ma'ana sun yi targeting ɗinsa, kashe shi ma za su yi, sai da ya yi magana mara kyau akan abin da aka bashi.
Shi gaskiya wannan abun ba a burge shi ba. Manzo Allah sai ce, to ka tsaya, zo. Annabi sai ya ɗauke shi, sai ya ja shi, sai suka shiga gida. Manzo Allah ya je ya ebo abubuwan da ke ciki, sai annabi ya bashi. Yaga kyautan yayi yawa. Ya ce, ya Rasulullah, wannan duka nawa ne? Annabi ya ce, duka naka ne. Sai ya ce ka annabi sallama sai ya faɗi kalmomi masu kyau manzon Allah. Annabi ya ce, kaga wannan maganan kan ya faranta rai idan mun je ka faɗa a gabansu, domin na san yanzu haka ransu da ƙuna a kanka. Ana zuwa kuwa sai ya ce, ya Rasulullahi, kyautan da ka bani nan ai kaza kaza kaza. Kai da sabai suka dinga murmushi suna dariya. Manzo Allah ya ce, to ka gani ka faranta musu rai. Yace, kun san yaya ne tsakanina da ku? Yace, tsakanina da ku kamar mutum ne wanda yake da dabba. Dabban nan kuwa sai ta sabo da gudu cikin gari, kamar raƙumi ta sabo da gudu cikin gari. Mai abun yana cewa yana biyo ta a hankali, sai ku kuma kuka tare gabanta kuna baza mata kuna as as as. Sai ce, ku dakata, ku banni, ni zan kama abuna. Yana isowa sai yanko ciyawa sai ya kawo mata. Ta zo tana tsuguna tana cin ciyawa, ya kama ta ya ɗora abin shi. Ma'ana nasihan da ka zo kana yi wa mutum ta hanyar tagayyara fafafau fafau, kaman kana kora shi ne yanda ake koran kare. Amma idan za ka yi mutum nasiha don ya karɓa, alal akalli wani abu za ka masa na alkhairi, wanda wannan alkhairin sai ya jawo shi. Alkhairin nan kuma shine ba sai da magana ma alkhairi ne ai. Ka nuna mutum ai ga kyawawan ɗabi'unsa, ga asalin gidansa, ga kuma irin alkhairansa, me yasa ya je zuwa ga irin wannan halayen. To irin wannan sai ga mutum ya ji kunya, ya gyara halayensa. Kullum akwai labarin da bana mantawa kuma ina maimaitawa. Na ga yadda irin masu tara mutane akan hanyar nan suke hira da mutane. Kawai sai suka tara wata yarinya a kudu. Da suka tare ta kawai suka fara hira da ita, sai suka tambaye ta wani addini take, sai ta ce ita musulma ce. Suka ga irin shiganta ba bai kalan musulunci ba kwata-kwata, domin shiga ne wanda ko karuwar layi ba sa yi. Suka ce mata, amma ke musulma ce? Ta ce eh. Suka ce ba su yadda ba, kuma su ba musulmai ba ne. Sai suka ce, to ki karanta mana Qur'ani. Sai ta ɗauko tun daga Bakara, sai ta yi kusan sumuni 2. Ka duba fa, a kudu ne fa, cikin Yarbawa. Sai ta yi kusan sumuni 2 tana karanta Qur'ani, kowa yana ji. To bidiyon tan sai trending sosai. Mu mutanenmu na nan yankin da yawa tsinuwa ake, a Allah ya yi mata kaza, Allah ya mata kaza. Su kuma sa ta sa mata wow, kaza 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 kaza, irin dai abin ya burge su. Amma sai zama haka kaman musulman wajen ba su ji daɗin abin da aka yi ba. Ƙungiyar MURIC ne, ƙungiyar wane ne, suka dinga aka dinga tagging ɗinsu. To sai suka tara malamansu suka zama, suka ce di wannan tana da fahimtar addini, amma a tambaye ta me sababin wannan abu. Ba fito aka dinga Allah ya tsine mata, Allah ya kaza. Sai da suka zauna, suka kira ta ta zauna, suka ce mata, haba ke ko kina musulma mai addini har kina da karatu alqur'ani? Tace ta haddace izu 20 alqur'ani, da an bata za ta iya karantawa. Suka ce to yanzu tunda haka ne ga wannan. Suka tara mata gudumawa, suka mata kayayyaki, an ce su mata kaya kai set 60. In dai rashin kayan ne ba take da shi, to gashi ta saka. Sannan kuma suka mata gudumawa. Tun daga wannan lokacin ba a sake kallon fuskarta ba. Kunya ya sa ta kama kanta, ta rufe kanta. Amma mun anan ne ba haka bane. Malami ne zai hau mimbari yana so ya trending da ke, zai hau ya zage ta, ya zagi iyayenta, ya tsine musu. Na ga wanda aka je wajen shi yana matsayin shugaba ne fa a Hizba, amma an zo wajensa, wanda suka zo, iyayen da suka zo duba yaransu, su ma iyayen yana intimidating ɗinsu, yana wulaƙanta su, yana humiliating ɗinsu. Eh, ku ya da aiko aifi irin wa'innan 'ya'yan, ya da ai kaza. Ka ji fa irin wannan abu. Ai ba haka ake ba. Laifin 'ya'yanka laifinka ne? Ba laifinka bane. Laifin ɗa na ubansa ne? Ba na ubansa bane. Alal aƙalli sai ka ba su ta hanyar nasiha, tunda kai ɗin nan dai ba gwamnati bane, ba yanda ka iya, kai ba Allah bane ba. Akwai abubuwan da za a na yi, kamar misali yanzu rufe mashaya, wanda anan Bauchi ma an yi, hukumar Hizba ta yi, abu ne mai kyau. A je a rufe wani waje na gidan karuwai, shi ma abu ne mai kyau. To amma wani lokaci shi kanshi yanzu fa sai an sa ido fa, wallahi sai an kula. Akwai abubuwan da dama da ana ganin kamar fita ne, wallahi barna ne. Ana yin lissafi da irtikabu akhaffi dararaini. Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu. A saka a tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallama baya bazama mutum kai a bazama ka ka fita ka yi ta yanda zaka yi. A'a, Idan aka yi laifi a hadaran manzon Allah, manzon Allah ya gane wani ya yi laifi, ya saba ma Allah, to bar ku je inda manzon Allah yake. Annabi baya kiran kai a cikin mutane, kai ya ake kake kaza? Manzon Allah baya haka. Manzon Allah ya san ga mai laifin, amma annabi in ya hau mimbari sai ya ce, me yasa mutane suke aikata kaza? Me yasa ba su san cewa Allah zai musu kaza da kaza ba? Me yasa? Annabi baya ayyana mutum da sunan wai zai maka nasiha. Wannan sunan shi fadiha fa, sunan shi fadiha. Fadiha shine kunyatarwa, kawai kunyatar da mutum kake yi. Kuma duk wanda ya mai da wannan shine halayensa, sai Allah ya jarabce shi da abin da yake aibata dan uwansa da shi. Saka kar ka ga dan wani ya fatsama ko yayi wani hali mara kyau, kai kuma abin ya burge ka, kana tozarta wannan ɗin, kana ce ai gashi ƴaƴansa ma sun lalace. A naka za su lalace, kuma na san sai kaga kuma sun dawo sun shiryu. Wani Allah ya mai haka ne don jarabawa, wani kuma Allah yakan masa haka ne domin izina, kuma da ya ɗau izinan sai ya fika wajen Ubangiji. A cikin mu waye wanda baya saban Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin la'alla ma ƙoƙarin yin daidai din kan sai kai kuskure, to amma Allah baya ɗaukan mutumin da ya je shi da yin daidai yayi kuskure, sai ya baka lada, sai da kayi ƙoƙari. Allah taimake mu. To wannan shine fasaran da malamai suka yi game da kwanan shaidan a hancin mutum. Hadisi na gaba, hadisin shi ma na Abu Hurairah ne, Allah kara masa yarda, yana cewa idza stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha salasa. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya tashi a bacci, kada ya sa hannu kawai ya burma a cikin modan da zai alula, a hatta yaghsilaha salasan, har sai ya wanke hannun sau uku. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, bai san a ina hannunsa ta kwan ba. Domin idan mutum yana bacci, ta iya yiwa ya sa hannu a cikin wando, ko ya sa a cikin farjinsa, ko ya sa hannu a wajen da bai kamata ba, ko wani abu na ƙazanta ya shafi hannunsa. To manzo Allah sai ya ce idan mutum ya tashi a bacci, ya wanke hannunsa sau uku kafin ya saka hannu a cikin moɗa. Misali yanzu irin alula da ake da gwangwami, ko alula da ake yi wanda zaka na kamfata ka wanke hannu. Malamai sai suka ce amma duk da haka, idan ya zamto babu yanda zaka yi ka tankwara abin sai da ka wanke, ba laifi ba ne ka saka hannu ka kwarfato ka wanke, ka kwarfato ka wanke tukun kuma ka cigaba da saka hannayenka, wannan ba laifi ba ne. Amma abin da ake nufi gamsul yadi shine mutum ya sa hannunsa a cikin ruwa ko wani abu wanda yake mai kyau ba tare da ya wanke hannu ba. Wannan ba koyi da sunnan Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Hadisi na gaba shine hadisin wa'alliq Laqit ibn Sabira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asbigh al-wudu'a wa khallil bayna al-asabi'i wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'iman. Hadisi ne na Ibn Khuzaimah, Allah kara masa yadda, wanda ya rawaito daga Laqit ibn Sabira. Shi ma Laqit ibn Sabira ɗaya daga cikin wato sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ana mai da alkunya da Abu Razin, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya faɗa, ana ce mishi Abu Razin, kuma sahabi ne shahararre a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin mutanen garin Ta'if, shine Laqit ibn Sabira ibn Amir, wanda ana masa laƙabi da Abu Razin. To wannan sahabin yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asbigil wudu'a, ka yalwata alula, ma'ana ka cika alula. Wannan maganan asbigil wudu'a, wasu sun ce asbig yana nufin ma'ana ka yalwata alula. Yalwata alula shine yana nufin ka wanke da ruwa mai yawa. Wasu ka ce ha, yalwata alula yana nufin ka yi alula yanda aka ce a yi, misali wanke hannu sau uku, kukuran baki haka, shekarwa a hanci haka da facewa, sannan wanke fuska sau uku, ma'ana kana cika adadin da ake buƙata. Wasu kuma suka ce a wannan isbagul wudu din yana nufin idan ka zo ka wanke hannu ka ƙara har iya ɗan nan dan kada ya zama kabar lum'a, in ka zo wanke fuska ka matso ma har nan, wasu ma suka ce har wuya, sai da wai kar ya zamo kabar lum'a a nan. In ka zo wanke kafa, wasu suka ce kai har kwabri ma, ba maƙyangyama ba, kai har kwabri. Duka dai ma'ana yanda sosa yake tsayuwa kenan ko. To kowa da yanda suka fahimci isbagul wudu. To ma'ana dai manzo Allah sallama da ya ce asbigil wudu'a, inda ka alwala ka yalwata alwalan. Ba a san mutum ya alwala shafa shafa, a kai alwala da ruwa wanda zaka wanke hannu, amma kuma ba a san kuma mutum ya bi ruwa mai yawa, domin wannan yana cikin israf. Asbigil wudu'a wa khallil bainal asabi'i, sannan kuma mutum ya cuɗanya tsakanin yatsu saboda ruwa ya shiga ko ina, kada ya zamto mutum bai shigar da ruwa a cikin tsakankanin yatsunsa ba, na kafa da na hannayensa.
Wa balik fil istinshaq, idan da ka yi shekaru a hanci ka yi da gaske, kar ya zamo kawai ka yi haka haka haka, a ka shaƙi ruwa ka fesa, wannan shine istinshaq. Illa an takuna sa'iman, sai dai in kana azumi to ana son ka yi taka tsantsan wajen kukkuran hanci a baki da kuma shekarwa a hanci. Wannan hadisi ne ingantacce wanda malamai suka rawaita, kuma akwai maganganu da yawa a ƙarƙashin wannan hadisin, musamman abin da ya shafi wanka da shauransu. وعن عثمان رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخلل لحيته في الوضوء. Wannan hadisi na gaba shine hadisin sayyidina Uthman ibn Affan, Allah kara masa yadda. Shi kuma hadisin sayyidina Uthman ibn Affan, kamar yadda muka sani, Uthman shine khalifa na uku a cikin khalifofi bayan Annabi Muhammad. Kuma sayyidina Uthman shi ma ba Quraishi ne, shine ake ce mishi Abu Abdullah Uthman ibn Affan al-Umawi al-Qurashi, ɗaya daga cikin khalifofi guda huɗu da muke da su a cikin musulunci. Domin akwai sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, akwai sayyidina Uthman, akwai Sayyidina Aliyu. Kuma sayyidina Uthman yana daga cikin waɗanda kafin musulunci ya kai mutum 10 ya musulunta. Ya riga Sayyidina Umar musulunci. Sannan attajiri ne, ya hidimta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Manzon Allah ya bashi aljanna ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya ce masa Usmanu an baka aljanna. Kai sai da ta kai ga cewa annabi ya bashi ‘'ya'yansa ya aura har guda biyu. Ya auri ‘yar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai tuna Ruqayya. Bayan sai tuna Ruqayya ta rasu, annabi ya aura masa sai tuna Ummu Kulthum. Sai da Ummu Kulthum din ma ta zo ta rasu. Ƙarshe manzo Allah ya ce wa sayyidina Uthman, wallahi da akwai na uku da na ƙara maka, da akwai wata da na ƙara maka, saboda ya kyautata surkuntaka tsakaninsa da annabi Muhammadu. Idan ka bibi tarihin sayyidina Uthman zaka fahimci menene ma'anar sadaukarwa. Shine na ɗayan 10 kafin musulmai su cika mutum 10, to sunansa yana ciki. Domin lokacin sayyidina Abubakar ya musulunta, yana musulunta wanda ya fara nema a cikinsu mutum biyu ne, sayyidina Uthman na cikinsu. Kuma ana kawo masa musulunci saboda amanan sayyidina Abubakar take ya karɓa musulunci. Ya ba da gudumawa, ya ce na sai aljanna a wajen manzo Allah ba so ɗaya ba so biyu ba. Ma'ana annabi da kansa zai ce jama'a wa zai wa Allah kaza an bashi aljanna? Sai na Usman ya ce ni ne, sai ya je yi. Har sai da ta kai ga wata rana da ya kawo kyauta wa ma'aiki da a tafi yaƙi, ya kawo shirin mayaka da adadin mutanen da za su hau da abin da zai wadace su na makami. Manzo Allah ya ce la darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Yace daga yau duk abin da Usman yayi a wajen Allah ba zai cutar da shi ba. Ko me Usman zai yi daga yau ba zai cutar da shi ba, ma'ana ba zai taɓa musuluncinsa ba. Shi da ya samu wannan katin sai da zunzurutun hidima da ya dinga yi wa addinin musulunci. To wannan sai na Usmanin ya bar duniya bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu ne suka kashe shi. Lokacin da za a kashe shi, sai na Uthman yana karanta Alqur'ani. Domin in ban manta ba hadisin sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, Allah kara masa yadda, wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin. Wata rana manzo Allah sallama ya fita ya bar gida, sai ya je shi rijiyan nan wanda ake ce Biru Aris. Sai da Rasul sallama sai ya zauna a cikin rijiyar Biru Aris wanda tana yankin masallacin Quba ne. Annabi ya saba yana zuwa duk sati, manzo Allah yakan je. To ranar kawai annabi sallama sai ya je. Shi kuma sai na Musa al-Ash'ari ya zo ya yi alula, sai ya ce yau alulan nan ibadar da zan yi shine in je in zauna a fadan annabi. Ba wai alulan nafila ne ba, na yi ne kawai saboda alulan naji alulan nan ya karbu, to ibadar da zan yi in je in zauna da annabi Muhammadu. Ya ce ina zuwa kuma sai aka ce babu manzan Allah, ina annabi? Ya ce sai na dinga bin ƙanshin manzan Allah har sai ta kai ni wannan wajen. Da na zo na kwankwasa manzan Allah muka gaisa, sai na ce ya Rasulullah ina neman izini yau ka bani dama in zamo sarkin ƙofa. Sarkin ƙofa ma'ana babu wanda zai shiga wajenka sai da na nema masa izini. Manzo Allah ya ce na maka. Kawai ya je ga annabi sallama yana zaune a cikin rijiyan, ga rijiya haka annabi ya saka kafafuwansa a ciki. To sai dawo baya, yana zaune kawai sai ya ga sallama, wane ne? Uthman, ai sai na Abubakar ne. Ya ce Abubakar eh. Ya ce tsaya, ba za ka shiga wajen annabi ba yau he da izini na.
Ka tsaya yana nema maka izini. Sai Abubakar ya tsaya. Ka duba girman sai na Abubakar. Ya wuce ya je ya ce, ya Rasulullahi, akwai wani a ƙofa yana ma sallama. Annabi ya ce waye? Ya ce Abubakar ne. Ya ce ka masa izini, ya zallahu bid-dukhuli wa bashirhu bil janna. Je ka ce masa ya shigo kuma ka masa bishara shi dan aljanna ne. Ashe kaga wannan izinin ba ƙaramin alkhairi ba ne. Yazo ga sayyidina Abubakar, manzo Allah ya ce in ma izini ka shigo kuma kai dan aljanna ne. Sayyidina Abubakar ya shigo. To a nan akwai wani irin tsari na Ubangiji. Sai Abubakar yana shigowa sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaman da yayi kafafunsa a cikin rija. To shi dama baya jira in annabi yayi, kawai yana zuwa kawai sai kafafunsa a cikin rija, bai ce komai annabi ba. Sai koma sai ga Sayyidina Umar, shi ma kon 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 wane ne? Yace Umar ne. Yace dakata, yau ni ne mai iko da ƙofa, sai na je na nema maka izini. Ka duba dukkan sirkan annabi ne. Amma Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya Rasulullahi, ga wani a ƙofa yana neman izini, in bar shi ya shigo? Annabi ya ce ka bar shi ya shigo, ka masa bisharan cewa shi dan aljanna ne. Ya da ya ce sai na Umar, annabi ya ce in ce ka shigo kuma kai dan aljanna ne. Nan ne Abu Musa al-Ash'ari ya ce ina ma, ina ma in ga 'yan gidanmu suna zuwa yau aljannan nan da ake bayarwa a basu. Kowa da ya zo kawai a ce dan aljanna. Ce Allah ka kawo wani, Allah ka kawo wani. Yana ta kiran abokansa da 'yan uwansa. Shi kuma gashi lokacin ba lokacin waya ba. Kuma ka san ko da waya da ka ji no network ko? Eh, sai da tsarin ba su a ciki. Shi kuma sai na Umar da ya zo ya ga manzan Allah ya haka, ya ga Abubakar ya yi haka, sai ce a to shikenan, tunda Abubakar ya yi haka na san ba rashin ladabi ba ne, kawai shi ma ya yi abin shi sai ya zauna. Abu Musa al-Ash'ari ya ce ina ma da yana leƙe ko dai ga wani dan uwansa ko ya zo wucewa ne ya kira shi. Sai da yau barin zan aljanna ne, duk wanda ya zo dan aljanna ne, duk fafutukan nan ba neman aljanna ake ba. Kawai sai ya ga na uku, shi sai na Usman. Da ya zo sai ya ce masa ka dakata, yau ni ne nake sarkin ƙofa, sai na nema ma izini. Ya koma ya je sallama annabi, ya ce ya Rasulullahi, ga wani ƙofa. Annabi ya ce wani ne? Ya ce Usman ne. Ya ce izallahu bid-dukhuli wa bashirhu bil janna ala balwan tusibu. Je ka masa bishara ya shigo, shi ma man izini, amma kuma ka gaya mai fa zai shiga aljanna, shi dan aljanna ne, amma ba zai bar duniya ba sai musiba ta same shi. Wannan haka ya faru da Sayyidina Usmanu. Sayyidina Usmanu da ya zo, abin da ya fara yi, ya zo sai ya leƙa wajen, sai ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi kafansa na ciki, ga Abubakar ga Umar. Sai ya ga shi ba zai shiga tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar ba, balle ya je shi ya zauna jikin manzo Allah, sai da kunyan annabi yake, sai ya zauna a gefe, sai bai je wajen rijiya ba. Wannan malamai suka ce shi ne siffar raudan manzon Allah. Wannan samun zaman da suka yi da annabi ɗin shi ne ya ba su dama suka zauna kuma da annabi har a yau a jikin kabarinsa. To wannan biro arish kenan. Kuma wannan shi ne abin da ya riƙe musu mulkinsu. Ya zamto bayan annabi khalifanci sai na Abubakar an yi shi successfully. Bayan sai na Abubakar sai na Umar ya yi mulki, ya jagoranci khilafanci shekaru da yawa, har shekara 10 da wani abu. Amma kuma ya yi shi ya gama successfully, musulmai ba su tarwatse ba. Amma ana zuwa kan sayyidina Usmanu sai abin ya wargaje. Kuma da abin ya wargaje ya samu musibu da yawa a cikin mulkin. Har sai da ya kai ga cewa wasu sun zo sun yi zanga-zanga, sun hau ta katanga, suka hau suka zo suka yanka Sayyidina Usmanu. A lokacin da Sayyidina Usmanu yana karatu da azumi a bakin shi, Sayyidina Usmanu ya ce a daren sai ne mafarki da manzon Allah. Amma a wani ruwayan ba mafarki ba, ganin annabi yayi kawai. Ya ce ya Rasulallahi, annabi ya ce masa Uthman, kana azumi kana so ka sha ruwa a wajenmu ne? Ko kuma za ka sha ruwa a gidanka kake so? Ya ce annabi na zaɓi in zo in sha ruwa a wajenka. Manzo Allah ce to yau za ka marabce mu. Ya buɗe alƙur'ani yana karantawa. Imam Ali ya turo yayansa sai na Hassan da Husaini, ya ce kar ku bar wani ya je ya samu sai na Usmanu, sai dai in ba ku. Wanda suna nan suna katanga, amma aka zo aka ƙarasa, wasu suka zaga suka je suka yanka sayyidina Usmanu. Jinin sa ya fittu akan alqur'ani ƙarƙashin ayan nan fasakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Wanda abubuwa sun faru marar daɗi a wannan lokacin. To.
To wannan shine balwa tusibuhu. Jagorancinsa an samu abubuwa, wasu sun yi ta abubuwa da sunansa. To daga nan ne musulunci ya fara samun ƙarfin rarraba ɗin nan, wanda har zuwa yanzu kuma ɗinke shi sai Ubangiji maɗaukin sarki. Allah ya sa mu cika da imani. To wannan shi Sayyidina Uthman, kuma ya rayu da Annabi sallama cikin hidima ne. Duk abin da ya samu yakan bayar don hidimta manzon Allah. Shi yasa kan cewa ni an bani aljanna ban san so nawa ba ne. Lokacin da Annabi ya zauna, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Ali fil janna, Uthman fil janna, Talha fil janna, har dai Annabi ya kawo da Sayyidina Uthman. Har sai da ma in ka biya ka ga Sayyidina Usman ba yana yi dan aljanna ba ne, kawai yana yi ne dan yana jin daɗin hidimtawa Annabi Muhammad. Domin in dan aljanna yake, to sau nawa Annabi ya ce wa zai sayi rijiyan kaza an bashi aljanna, shi sai ya zo yayi a bashi. Wa zai sayi kaza an bashi aljanna, di yayi ta yi. Kaga in dai dan aljanna ne, kaga ai ya samu. Allah ya sa mu hidimta Annabi da lokacin mu da rayuwar mu. To wannan ruwayan na Sayyidina Uthman ne, yana cewa annan Nabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya kasance yukhallilu lihiyatahu fil wudu'i, in Annabi ya alula yakan tsatsefe gemunsa, ma'ana yakan tace gemunsa a lokacin da ya alula, kamar ruwa ya shiga ko na makamancin wannan. Allah ya taimake mu. Hadisi na gaba shine Abdullahi ibn Zaid qal, hadisin Abdullahi ibn Zaid al-Ansari an-Najjari, shi kuma Allah kara masa da yana cewa inna nabiyya utiya bi sulsai muddin faja'ala yadluku dhira'ihi. Annabi an kawo masa ruwa wanda ya kai sulusin muddu, manzala sai ya zamo yana wanke, yadluku yana cuccuɗa zira'aihi da matsunsa. Ma'ana wannan yana maka magana akan gwargwadon ruwan alula da kuma yanda ake cuccuɗawa a cikin yin alula. Wato wannan shine abin da yake nuna muku yanda sahabbai suka muhimmanta aikin Annabi. Kaji iya hadisin kenan, an kawo manzon Allah ruwa a wani sulusi, ma'ana 1 over 3 na mudu, sannan kuma da Annabi ya zo wanke hannu goggogawa yayi. Wai yana son ya gaya maka yanda Annabi yayi. Iya abin kenan, shine hadisin din da ya kawo. Allah ya saka musu da alkhairi. Hadisi na gaba daga shi wannan sahabin, Allah kara masa yadda, Abdullahi ibn Zaid, Allah kara masa yadda, yana cewa annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam ya'khudhu li udhnayhi ma'an. Yace na ga manzon Allah da idona yana yin alula, idan yayi shafan kai, sabanin ruwayan dazu da muka ce na Amr ibn al-As ko, to idan Annabi ya shafan kai sai ya sake ebar ruwa ya kada hannunsa tukun ya kai kunne, ba da ruwan shafan kai yake shafan kunnuwa ba. An fahimta? Khilafal ma alladhi akhadahu li ra'sihi, sabanin ruwan da Annabi yayi wa kansa, bayan wanda ya eba ya shafa kansa ya dawo, to sai sake mai da hannu ya ibi ruwa ya shafa kunnuwansa. Wannan ruwayan al-Imam al-Baihaqi shi ya rawaito shi, Imam Muslim ma ya rawaiti ruwayan ta wani fuska, wa masaha bi ra'sihi bima'in ghairi fadli yadihi. Shi a ruwayan Imam Muslim shine manzo Allah ya shafi kansa da ruwan da ba shi ne ya rage a hannunsa ba, a wani ruwa ya sake eba ya shafi kansa. Allah kara musu yarda. Wannan kuma shine ruwaya mafi inganci na al-Imam Muslim din. Allah ba mu nasara. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qal سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أمتي يأتون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. Wannan hadisin na Sayyidina Abu Hurairah, Allah kara masa da, yana cewa manzo Allah ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ummati, al'ummana, ya'tuna yawmal qiyamati, za su zo ranar tashin kiyama, ghurran muhajjalin, masu haske. Idan an ce al-ghurru anan, malamai sun ce jam'i ne na agharru, kamar yadda muka karanta a kasidan nan da Sayyidina Hassan ibn Sabit yake cewa ko agharru alaihi lin nubuwati khatimun min Allah ko burhanun yaluhu wa yashhadu. Yana ga manzon Allah agharru alaihi, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne, alaihi khatimun min Allah, sannan Allah ya buga mai tambari daga gare shi, shi ma katimin ya luhu wa yashhadu ko. To wannan agarru shine mufradinsa, jami'insa kuma shine ghurran, masu hasake. Ran kiyama za mu ɗauki sifa ne daga cikin sifofin Sayyidina Rasulullah sallama, sai ga mutane sun haske, ba don kai ba ne fa, saboda alwala ne za su na wannan haske. Yuridu bayada wujuhihim, shine hasken fuskokin mutane, Bi nuril wudu yawmal qiyamati, da hasken alwala ne ranar tashin alkiyama. Muhajjalina, za su zamto masu haske na kafafu da hannaye, wanda har muka yi misali shine haske guda biyar ko hasken fuska, hannaye guda biyu, kafa guda ɗaya. To wannan yana cikin sifan da mutane za su zo a ranar tashin alkiyama, shine ghurran muhajjalin. Mutane za su zo masu haske a ranar tashin alkiyama min asar alwudu, saboda gurbin alwala. Faman istata minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wanda ya so ya tsawaita hasken da za a samu masa. Kuma wani masu malamai suka ce ghurratahu wa tahjilahu ne, domin ya ce ya tuna ghurran muhajjalin, amma kuma saboda iktisar sai ya ce faman istada minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, ma'ana faman istada minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al. Amma sai da Annabi sallama fasihin zance ne, sai aka yi iktisar anan kawai, sai ce an yutila ghurratahu falyaf'al. Duk wanda yake son hasken sa ya tsayi ya yawaita, duk wanda yake son alamar sa ya yawaita, shi ma ya yawaita yin alwala. To anan malamai sun tafi akan man istata minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wanda ya samu dama na ya tsawaita alwalansa da hasken da za a samu a ran kiyama ya yawaita. Wasu malamai suka ce ai abin da ake nufi shine yawan yin alwala. Idan mutum yana yawan yin alwala zai samu wannan hasken ranar tashin kiyama. Wasu suka ce a ba wai zallan yawan alwala, kamar yadda ɗazu muka yi bayani a wancan hadisin, a shine ana son in mutum ya zo wanke hannu ya kai har nan, in ya zo wanke kafa ya kai kusan kwabri, in ya zo wanke fuska ya kai har wuya. To amma wannan da ifin fahimta ne. Abin da ake nufi kawai mutum ya cika guraben alwala kuma ya zamto yana yawaita yin alwala, musamman a lokacin da ake kin yin alwala, kamar yanzu lokutan sanyi ɗin nan. To lokuta ne da ba kowa yake son yin alwala ba sai in ya kama shi. To Allah ya taimake mu. To wannan hadisin hadisi ne wanda Bukhari da Muslim sun rawaito, amma wannan lafazin na al-Imam Muslim ne, Allah ya saka masa alkhairi. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, hadisi na gaba an rawaito sai tuna Aisha, Allah kara mata yadda, take cewa kana an-nabiyyu yu'jibuhu tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi. Manzo Allah sallama ya kasance wato yin abu da dama yana burge Annabi Muhammadu. Kai fi tayammunihi, manzo Allah sallama ko sa takalmi zai yi, Annabi fi tana'ulihi afwan, ko takalmi Annabi da ya saka da dama yake farawa. Idan dai saka takalmi yakan fara da dama. Wa tana'ulihi kenan, wa tarajjulihi, haka manzo Allah sallama ko da a ce zai tsefe gashin kai ne, domin sai na Rasul sallama yana da gashi wanda har yana kwantawa gadon bayansa, yana kwantawa gadon bayansa. Wani lokaci manzo Allah yakan raba gashin ya sake su. To manzo Allah sallama idan misali da a zo za a warware gashinsa, wani lokaci Annabi yakan tifka gashin. To idan za a warware yakan fara da na dama ne ma kafin ya je na hagu. Sai dai da manzo Allah yake muhimmanta sha'ani da fara shi da dama. Amma akwai abubuwa wa'inda ba abubuwa bane na daraja, to su ana son yin su da hagu. Malamai sun yi bayani kamar irin abin da ya shafi misali wanke bayan gida. Bara ka ce kayi bayan gida zaka wanke, bar ka sa hagu, ai bar ka sa dama, ai tunda Annabi a dama da yawa na abubuwa ne wanda yake na kima, amma hagu kuma dukkanin wasu abubuwa wanda suke sabanin haka. Akwai wani wanda ya ce wai wannan ma an ci haƙƙin ɗan adam, an cuci hagu, bayan an taimaki ɗan adam dai. Yanzu wanda bai da dama ai hagun ita ce hagu, ko wanda bai da hagu ai daman ne hagu. Wannan shi kanshi tsari ne na manzo Allah. Kada ya zamto kuma ka yi aiki da hannun daman wanda yake mara kyau kuma ka kai shi bakinka. Ya zama dai alal aqalli ka bar wannan dan dafa'i ne, wannan dan jalabi ne. Wannan hikima ce ilahiyya. Kamar yadda kai kanka a cikin cikinka yanzu ko menene matsarmama? Menene matsarmama? Ɗata ko? Ok, ba matsarmama ba, ni ban san abubuwan ba, amma dai ɗata nake so in ce. Wani abin da aka ce yana ɗiga yana ɓata abinci ɗin nan. Yanzu sai ka ce an cuce shi, shi da ba a zuba wa hanta ba, sai a je a dinga matsa wa hanta wannan abun. Ai halittan Ubangiji ne. Ya ga dama yayi wani abun shi yana mu'amala da kashi, wani abun yana mu'amala da jini, wani abun yana mu'amala da ruwa. In ka samu jijiyan da ruwa ne yake motsi ka zuba mata jini, da a samu matsala.
Kamar yadda in ka samu jijiyan jini ka zuba mata, da yawa me yake kawowa? Ba allura ba ne ake zuwa. In haka ne, to ka je ka ce wa likitoci ma sun yi kuskure. In an zo allura, ba kowane jijiya akwai ku danna mata ruwan. Yanzu nan ka gani in baka tsantsame ba. Da yawa mutane shakkiyanci ne, in abu an ce annabi ne, ga wani he yayi tawili. Akwai wanda na ji wannan abun fa, ba fa yanzu fa, wai daga cikin abin da ake tuhumar musulunci da shi shine manzon Allah ya ware dama abu mai daraja za a yi da shi, hagu kuma abu na wulakanci. To ai ba sai annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Dama haka Allah ya yi, an yi hagu an yi dama, me yasa duka ba a yi su a dama ba? Sai aka yi maka left, aka yi maka right. Kuma kai kanka in an ce maka wannan right way, ko a turanci ne, ka san hanya ne mafi dacewa. Saka Allah ya taimake mu. To saka wannan hikima ce ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa tarajjulihi, annabi ko tafiya zai fara yi da dama yake farawa. Amma da yawa mutum in ba hagu ne, in bai kula ba, da ya miƙe sai ya ji hagu ta fara shiga gaba. Sai da babu yanda ya iya, ɗabi'atan kawai haka Allah ya yi shi. To amma mutum yana ɗan yawan, in dai kana sane kana kwaikwayon annabi ɗin, tunda wannan darura ce, in kana tsaye kana kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abin da malamai suka ce me ma'anan yu'jibu tayammun. Manzon Allah sallama ya kasance yin abu da dama yana burge shi. Wai sai suka ce wannan shi kan shi ruwaya da kaji ka san wanda ta rawaito sai tuna Aisha ne. Bata ce annabi mustahabbi ba ne yin alula a yin abu da dama a wajen shi. Ma'ana annabi yan a'a annabi yin abu da dama na annabi ya sunnanta yin abu da dama, a'a, sai ta ce yu'jibuhu tayammun. In kana so ka burge annabi to ka yi abu da hannun dama. Ya ka ce to kaga wannan shi kan shi hikimar kawai da kaji ruwayan ka san wanda ta rawaito iyalin manzon Allah ne. Domin ita burinta ya za ta burge annabi. To daga cikin abin da ta sanar da kai wanda ke burge annabi Muhammadu shine ya ga kaya abu da dama. To shi wannan abu da daman shine tun daga sa takalmi, yin aiki da hannayensa, gyaran gashinsa, komai zai ce ayi da dama. A fara yin dama, a fara yin ɓarayin dama. Malamai suka ce to amma a alola kowane abu ana son ka fara yi da dama, amma banda wanke fuska da shafan kai. Shi wanke fuska kawai rufawa da kai ko? Ko sai dai in da kai da hannu ɗaya, amma inda hannu biyu ne ai rufawa kake yi. Shafan kai ma rufawa kake yi. Ba za ka ce to bari in fara haka in yi haka ba. Da wanke fuska da shafan kai, wayannan ba laifi ba ne, za ka yi shi da dama da hagu ne a haɗe. Allah ya taimake mu. A ibada ma kenan. Sannan kuma wa tuhurihi, haka yin tsarkinsa duka da dama yake gabatarwa. Wa fi sha'anihi kullihi, dukkanin lamarin manzon Allah yin abu ta damantawa yana burge shi. Daga cikin mu'jizan manzon Allah, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi yana cin abinci da wani, a wancan ba wannan ruwayan ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ga wani yana cin abinci da hagu, sai manzon Allah yake ce masa, wane, ina ma da ka ci da dama? Sai ce ma annabi, ni ba zan iya ba. Kalman da ya ga annabi kenan. Malamai suka ce amma yadda an san kamar akwai gatsali. Manzo Allah ya ce ba za ka iya ba? Ya ce eh, ba zan iya ba. Annabi ya ce to ba za ka iya ba. Tun daga wannan ranar hannunsa ta kame, sai dai ya haka, ba dai ya kai hannu baki ba. Sai da ya gaya manzon Allah magana ta sigar da bata kamata ba. Saka mutum ya yi ƙoƙari yana kamanta abubuwa da dama, saboda haka annabi sallallahu alaihi yake so. Allah ya taimake mu. Hadisi na gaba shine hadisin Abu Hurairah, Allah kara masa yadda. Kala yana cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce idza tawadda'tum, in kun yi alwala, fabda'u bi mayaminikum, ku fara wankewa damammakin ku. Ma'ana dai ana son mutum a sunnanta sawa da dama da shauransu. Wa anil Mughira ibn Shu'ba, an rawaito daga Mughira dan Shu'ba, Allah kara masa yadda, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallama tawadda'a, ya alwala, fa masaha bi nasiyatihi, sai ya shafi goshinsa, wa alal imamati, kuma ya shafa akan rawani, wal khuffain, da khuffi. Ma'ana mutumin da yake da rawani akan sa, kamar irin rawanin da ake nadawa na sarauta ɗin nan, to a wannan lokacin an halatta masa zai iya shafa akan rawanin, zai iya yi in har an zama tubewar rawanin zai warware. Misali ango ne na ranar angonta, an ɗaura mai rawani, zuwa aka yi kamfani aka masa da kyar, to an zo lokacin alwala, to zai iya ya ɗan shafa haka daga goshin shi kawai ya bi kan rawanin ya dawo. An fahimta?
Saboda wannan darura ce, kuma manzo Allah sallama yayi haka, yayi shafa akan rawani, yayi shafa akan huffi, kuma sannan yayi shafa a goshi. Wanda har wasu malamai ma suka tsananta suka ce ai shafan kai ko gashi biyu ka taba kai. Allah ya taimake mu. To wannan shi Mughira ibn Shu'ba ɗin nan, shi ma ɗaya daga cikin sahabbai ne wanda ake ce mishi Abu Abdullahi ko Abu Isa. Ya musulunta lokacin Khandaq ne da aka zo Khaibar. Sannan kuma ya zo yi hijira wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimake mu. Ina ga a nan da mu tsaya saboda karatunmu na da yawa kuma lokaci. Na san yau ba wani tambaya da dama amsa ko. Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka amintar da mu, Allah ka sa mu cika da imani, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. ربنا أتم لنا نورنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر لنا ربنا إنك على كل شيء قدير. Masu neman addu'o'in ma Allah ka biya muku bukatun san alkhairi. Halin da ake cewa wannan ƙasa, Allah ka mana mafita. Shugabannin da za a ba mu a wannan zaɓe, Allah ka ba mu wanda za su amfane mu, wanda suke son mu ba wanda muke son su ba. Duk wanda yake nufin mu da wani sharri, ya Allah ka je masa shi kansa. Allah ka zabo gatan mu zahirin mu da baɗinin mu, albarkacin annabi Muhammadu, albarkacin alqur'ani. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أحمنا. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بسم الله رب الغلام، بسم الله رب الغلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله. Afwan, afwan. Akwai muna da.